Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dan uwa, bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya shiryar da ɗan adam tafarki wanda yake madaidaici, ko ma ɗan adam ya gode wa Allah ya rungumi wannan tafarki, ko ya kafurce wa Allah ya rungumi tafarkin azaba, Allah ya tsare mu. Lalle mun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah Maɗaukakin Sarki, wanda bai zaluntar bawansa gwargwadon abin da ya kai ƙwayar zarra. Idan bawa ya aikata kyakkyawan aiki, Allah Maɗaukakin Sarki ya ninninka masa, sa'an nan kuma ya ba sa lada mai girman gaske daga wurin shi Allah Maɗaukakin Sarki. Haka nan mun shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Allah ya aiko shi da shirya da addinin Musulunci don ya rinjayar da wannan addinin akan kafurci da sauran addinai gaba ɗaya, ko da hakan bai ma kafuran duniya daɗi ba. Ya ku bayin Allah, Allah Maɗaukakin Sarki yana gaya mana a cikin Alƙur'ani ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, sa'an nan kuma ku duba menene kuka aikata saboda gobe. Lalle Allah Maɗaukakin Sarki yana sane da abin da muke aikatawa. Don haka goben da Allah Maɗaukakin Sarki yake nufi a nan ba gobe na ranar Asabar ba, a'a, gobe wanda ya kasance ga rayuwar ɗan Adam. Saboda rayuwa iri biyu ne, akwai rayuwa a nan duniya, to wannan takaitacciyar rayuwa ce wanda aka kawo mu don a jarabce mu. Sa'an nan akwai wata rayuwa ta lahira wanda ita ce rayuwa wanda ba ta ƙarewa, ita ce rayuwa ta dindindin. Da godiyan Allah Maɗaukakin Sarki, Allah Maɗaukakin Sarki ya arzuta mu da rayuwa ta duniya. Sabida akwai halittu da yawa, akwai bayin Allah da yawa, su ba su samu Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo su rayuwa ta duniya ba. Amma mu, Allah Maɗaukakin Sarki ya arzuta mu, mun wayi gari mun tarar da kawunan mu muna daga cikin jama'a waɗanda suke rayuwa a ban ƙasa. Sa'an nan Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce mu, mu tanada wa lahira, mu yi shiri sabida makomar mu ta ranar gobe ƙiyama. Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗi a cikin Alƙur'ani ya ce, wannan rayuwa ta duniya ba ta kasance ba face hira kawai da kuma wasanni, amma rayuwa ta lahira ita ce cikakkiyar rayuwa, kammalalliyar rayuwa, wanda idan mutum ya same ta, to ba zai kuma nemi musanya ba har abada. Ita rayuwa ta lahira ba ta ƙarewa, ba ta da iyaka. Ni'imomin da ke cikin rayuwa ta lahira idan mutum ya same su, dawwamammu ne, ba su da ranar yankewa. Darajojin da suke cikin aljanna idan mutum ya same su, darajoji ne waɗanda suke maɗaukaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai darajoji 100 a cikin aljanna, tsakanin kowace daraja da ɗan uwanta nisan tsakanin sammai da ƙasai. Ni'imar da take cikin aljanna dawwamammiya ce. A can cikin aljanna babu baƙin ciki, babu tashin hankali, babu ɓacin rai, babu talauci, babu gajiya, babu duk wani nau'i na wahala. Allah Maɗaukakin Sarki yake ce mana cikin Alƙur'ani, lallai kowane rai sai ya ɗanɗana mutuwa a kwana a tashi. Amma duk mutumin da ya samu aka nisantar da shi wutan jahannama, aka shigar da shi aljanna, to wannan mutumin ya samu babban rabo. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu a ciki. Duk wanda ya samu babban rabo, to ya rabota, ba zai nemi musanya ba, ba zai taɓa buƙata zuwa ga wata gida ta daban ba. Amma wanda ya girman kai, ya ƙi bin umarnin Allah, ya zaɓi rayuwa ta duniya, to ya kwana sani lallai wutan jahannama ita ce makomarsa. Da haka ya ku bayin Allah, mu ji tsoron wutan jahannama, mu yi hattara mu kiyaye wutan jahannama. Haka nan kuwa mu ji tsoron wanda ya halicci wutar jahannama. Mu guji azaba ta wutan jahannama. Lalle azabar wutan jahannama azaba ne mai raɗaɗi.
Haka nan kuma azaba ce mai tsananin gaske. Allah Maɗaukakin sarki ya tanada wutar jahannama, ya sanya makamacin wutan jahannama mutane ne da kuma duwatsu, wanda wannan wutan jahannaman asalin an tanada ta ne saboda kafurai. Don haka bai kamata a ce mumini musulmi wanda ya imani da Allah da ranar lahira an riske shi ya faɗa cikin ramin wutan jahannama. A wannan sa'ilin imaninsa da ranar gobe kiyama bai masa tasiri, bai masa amfani ba. Amfanin imani da ranar lahira shine mutum ya guje wa duk abin da yake na wahala a ranar gobe kiyama, ya aikata duk abin da zai samar masa sa'ida ranar gobe kiyama. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Yana daga cikin abubuwan da ke nisantar da ɗan adam daga wutan jahannama yin azumi, kamar yadda hadisin da Abi Sa'id al-Khudri ya rawaito daga manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani bawa wanda zai azumci rana guda ɗaya, ba komai yasa yayi wannan azumin ba sai don neman yardan Allah, face Allah Maɗaukakin sarki ya nisantar da shi da wannan azumi na rana guda ɗaya, Allah ya nisantar da fuskarsa ga barin wutan jahannama na tazarar da ta kai tafiya ta shekaru 70. Da haka ya ku bayin Allah, lalle mu san cewa shi azumi ibada ce wanda ba ta karɓan wani nau'i na riya. Babu riya a cikin ibada ta azumi, saboda idan mutum yana buƙatar kada ya azumi yana iya zuwa ya ɓata azuminsa alhalin kowa bai sani ba. Amma duk mutumin da ya tsaya da azumi, ya yi wannan azumin daga ƙetowar alfijir har faɗuwar rana, to ba yadda za a yi kuma a ce saboda riya ko neman suna ya yi wannan azumi. Idan saboda riya ne zai yi wannan azumin, to ba zai iya yin wannan azumin ba kwata-kwata. Kusa akwai waɗanda suke su da zaran watan Ramadana ya kama sukan bar ƙasashen musulmai sai su arce zuwa ƙasashen waɗanda suke kafirai, saboda me? Ba sa buƙatar yin azumi. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Sa'an nan kuma shi azumi garkuwa ce wanda za ta kare ɗan adam daga wutan jahannama, kamar yadda wato Allah Maɗaukakin sarki yake faɗi a wani hadisi wanda yake alƙudusi. Allah yake cewa duk aikin ɗan adam mallakarsa ne, amma shi azumi lallai shi mallaka ta ce, in ji Allah Maɗaukakin sarki, kuma ni ne zan yi sakayya akan wannan azumi. To sauran ayyuka na ibada ma aina Allah ne, sa'an nan kuma shi yake sakayya a kansu, amma ya fifita azumi a nan saboda kasancewar azumi riya ba ta shigarsa, neman suna bai shigan azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi gaba da cewa Allah ya ce wasiyamu junnatun, shi azumi garkuwa ce. Don haka idan ranar da duk ɗayan ku yayi azumi, sawa'un azumi na Ramadana ko azumi na nafila, don haka kada ya faɗi magana wanda take ta ƙazanta, sa'an nan kuma kada ya aikata aiki wanda yake na sabon Allah, sa'an nan kuma kada a tarar da mutum mai azumi ne amma yana yawaita faɗace-faɗace. Kada ya aikata kuma aiki wanda yake na jahilci. Idan wani ya zage ka ko ya neme ka da faɗa, Allah Maɗaukakin sarki ce ka ce masa ni mai azumi ne, ni mai azumi ne. Annabi ya ce na rantse da Allah da ran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ke hannunsa, lalle warin bakin mai azumi wanda wannan warin bakin ya samo asali ne saboda azumin da yake yi ba ƙazanta ba. Kun san akwai waɗansu waɗanda suke ƙazamai, ba sa goggoge bakinsu, ba sa tsaftace bakinsu. Da sassafe idan aka halarci masallatai za ka ji rigar da ya kwanta da ita tana ta ɗoyi, ba za ka iya tsayawa kusa da shi ba. To ba ire-iren wa'annan ake nufi ba, a'a, wa'annan sunan su ƙazamai ne. Idan za ka je masallaci a kowane lokaci ka tsaftace jikinka, ka tsaftace kayanka, ka tsaftace bakinka, duk abin da yake na ƙazanta ka gusar da shi. Amma akwai wani nau'i na warin baki wanda dalilinsa yunwa ne da kuma ƙishin ruwa. Idan mutum ya daɗe bai ci abinci ba, bai sha ruwa ba, akwai wani nau'i na wari wanda yake fitowa daga cikin cikinsa. To irin wannan warin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Shi wannan warin bakin mai azumi saboda yin azumi, ƙamshinsa a wurin Allah ranar gobe kiyama ya fi ƙamshin turare wanda yake mafi ƙamshi a nan duniya. Sa'an nan annabi ce shi mai azumi yana da nau'uka na farin ciki guda biyu. Zai yi wannan farin cikin ba makawa a duk lokacin da mai azumi ke buɗe baki yana farin ciki. Haka nan kuma babban farin cikin da zai samu shine a lokacin da zai haɗu da Ubangijinsa ranar gobe kiyama. Allah Maɗaukakin sarki ya arzuta mu da wannan farin ciki. Zai yi farin ciki da azumin da yi a nan duniya. Ya ku ‘yan uwa, mu san cewa lallai shi azumi ibada ce wanda take cancantar da bawa ya kasance ya samu shigan aljanna ta wata ƙofa wanda take keɓantacciya. An tanada wannan ƙofar ne kawai saboda waɗanda suke masu azumi. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa a wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rawaito mana, Annabi yake cewa lalle a cikin aljanna akwai wata ƙofa wanda ake kiranta Rayyan, ƙofar Rayyan. Wannan ƙofar masu azumi su za su shigo ta wannan ƙofar a ranar gobe ƙiyama. Babu mai shiga wannan ƙofar in ban da su wa'annan masu azumi. Allah Maɗaukakin sarki zai sa mala'ika daga cikin mala'iku ya kira a taron tashin alƙiyama ya ce, ina masu yawaita azumi, ina masu yawaita azumi, ina masu yawaita azumi. Wa'annan mutane masu yawaita azumi, Allah sa muna ciki, za su tashi su miƙe tsaye su nufaci wannan ƙofar su je su shiga aljanna ta wannan ƙofar. Babu wani mai shiga a wannan ƙofar in ban da su. Da zaran wa'annan masu azumin sun gama shiga, ba za a ce kuma za a ba wa'ansu dama ba. Suna gama shiga za a kulle wannan ƙofar, babu mai samu shiga ta wannan ƙofar, an kulle ta. Allah sa muna ciki. Sa'an nan kuma ya ku bayin Allah, mu san cewa shi azumi wato wata makaranta ce ta musamman, wanda take makaranta ce ta halayen ɗan adam. Za ta koya wa ɗan adam halaye kyawawa waɗanda suke manya. Ɗan adam yana koyan a cikin wannan makarantan, ɗan adam mumini yakan koyi ɗabi'u kyawawa masu yawa. Daga cikinsu akwai yaƙar rai. Shi ran ɗan adam akwai buƙatar kowane mutum ya tanada makami mai girman gaske na yaƙar ransa, son rai, saboda son rai shi yake halakar da mutane da yawa, son rai shi yakan kai mutane da yawa wutan jahannama. Don haka kowa ya tanada makami wanda zai yaƙi son ransa. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu iko yaƙar son rayukanmu. Sa'an nan kuma azumi yakan koya wa ɗan adam fito na fito da nan ma da abubuwan da zuciyarsa ke so, waɗanda suke shaiɗan yakan yi amfani da waɗannan ababen ya rinjayi ɗan adam a lokuta daban-daban. Haka nan kuma ɗan adam yakan koyi ɗabi'u na haƙuri, saboda kun ga ɗan adam ya kamata ya zamanto mai haƙuri akan duk waɗansu abubuwa da zai iya rasa su a rayuwa ta duniya. A kullum ɗan adam ya kwana da sanin cewa a kowane lokaci yana iya rasa waɗansu al'amura a rayuwar duniya. Kana iya gamuwa da yunwa a rayuwarka, kana iya gamuwa da ƙishirwa a rayuwarka, kana iya gamuwa da wahalhalu daban a rayuwarka. Da haka addinin Musulunci, Allah Maɗaukakin sarki bai so ya gamu mu bayinsa mu zamanto ragwaye. Muna tsoron wahala, muna tsoron yunwa. Ai ko a duniyance idan mutum ya zamana yana da yawa tsananin tsoro, ba zai samu matsayi ba. Yanzu idan ka ga idan za ka je a ɗauke ka aikin soja ko sauran ayyuka waɗanda suke na sa wato uniform, dole sai an je an jarraba ka. Ɓangarorin da aka fi gwada mutane su ne ɓangarori na yunwa, ko ba haka ba? A ga wa'annan suna iya jimrewa yunwa. Duk mutumin da bai iya jimrewa yunwa ba za a ɗauke shi ba, an san shi rago ne. To ko a duniyance ba a baiwa ragwaye muƙamai a duniyance, to ina ga aljanna? Da haka Allah Maɗaukakin sarki yana buƙatar musulmi ya zama jarumi wanda a shirye yake duk yanayin da ya tarar da kansa a ciki zai iya rayuwa.
Ba zai ce shi idan ba kuɗi ba, shi kai ba zai iya rayuwa ta duniyan nan ba, yanzu rayuwa ta duniya ta zama sai kaza da kaza. A'a, rayuwa ta duniya kai ɗan adam ɗin yanzu daidai kake da mutanen da. Ka shirya wa kanka, musamman kai namiji, yaushe zaka zauna kuma kana kururuta tsoro a cikin zuciyarka? Mata su ne aka ce su zauna gida, hatta mata ma yau sun fito suna gwagwarmaya da mazaje, suna faɗi tashi, duk wata wahala suna yi. Amma kai namiji ka zauna, ni ba zan iya aikin kaza ba, ni ba zan iya aikin kaza ba, buƙatar ka sai aiki iri kaza, inda kuɗi za su shigo da wuri. Wannan ragonci ne. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. To addinin musulunci bai buƙatar rago, don haka azumi yakan tsirar da tausayi a cikin ran ɗan adam da kuma ‘yan uwantaka. A duk lokacin da ka wuni daga etowar alfijir har zuwa faɗuwar rana, baka ci abinci ba, baka sha ruwa ba, za ka san cewa lallai wa'yanda ‘yan bindiga suke koransu a cikin dazuzzuka a ƙauyukansu suna guduwa, wani ya faɗi saboda ƙishin ruwa ya mutu, wani yunwa ta kashe shi, lallai za ka tausaya musu, musamman idan ka samu muƙami, ka zama sanatansu, ko ka zama gwamnansu, ko ka zama shugaban ƙasa, za ka san cewa lallai waɗannan mutane suna fama da yunwa da wahalhalu iri daban-daban, za ka iya taimaka musu. Amma ka zauna kullum cikinka dam a cike, ba ka jin ƙishin ruwa, baka san wahala ba, za ka kama kowa yana cikin ƙoshi, kowa yana cikin jin daɗi, ba za ka san abin da ‘yan uwa suke a lungu da saƙo na duniya ba. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gane. To da irin wannan lamanin da taimakon da ɗan adam zai koya a cikin azumi yana daga cikin abubuwan da za su tattala rayuwar musulmai, su kimtsa rayuwar musulmai, mu zamanto tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Don haka idan muna taimakawa ‘yan uwanmu a ire-iren waɗannan lokutan, mun san abin da wanda yake bai da shi, abin da yake fama, kai da kake da hali za ka iya taimaka masa, wannan zai kyautata zamantakewar musulmai, sa'an nan kuwa zai sanya tausayi da ƙaunan juna a tsakankaninmu. Amma lokacin da ya zamana ni da nake da wadata, na ci na ƙoshi na kulle gidana, wanda yake da buƙata ya kwana da yunwa, ya kwana da rashin lafiya, baka damu da shi ba, gobe idan ya ganka ka faɗa cikin wani yanayi, ba zai taimaka maka ba. Ko da ya ji barayi sun shigo gidanka kana kururuwa, ba zai taɓa taimaka maka ba. Saboda me? Baka taimaka mar ba, ka nuna mar baka kula shi ba. Da haka ‘yan uwa, mu yi amfani da wannan damar da watan da muke ciki, mu kyautata imaninmu, mu gyara ayyukanmu, mu taimaka wa ‘yan uwanmu, mu ƙulla zumunci a tsakankaninmu. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya mana jagora, Allah Maɗaukakin sarki ya mana muwafaka, Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana ayyukanmu na ibada gaba ɗaya. Abin da muka faɗa ne dai Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana albarka. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu damuna mai albarka. Allah ya albarkaci ƙasar mu da abin ci, da abun sha, da tufafi, da duk abin da ɗan adam ke iya rayuwa da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu shugabanni waɗanda suke masu tsoron Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya tausasa zukatansu. Allah Maɗaukakin sarki ya jawo su zuwa ga aikata abubuwa waɗanda suke na ɗa'ar Allah. Allah ya tsare su daga bala'o'i da musibu da duk abin da zai sabbaba musu halaka a duniya da lahira. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم كف عنا شر الأشرارين ومكر الماكرين وحسد الحاسدين وكيد الكائدين وسحر الساحرين. اللهم نجنا من الهم والغم والكرب العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وسجودنا وركوعنا وجميع عباداتنا يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.